Sun ɗora kansu sun zauna, su suke kaza. In shehu wane ya ga dama ma sai ya sa kafan nan ya shafa duniya. Wai wani shehu aka ce wai wani yaro da na gani a social media yana ƙarya, mahaukaci, wai an yi wata muƙabala wai da Malam Abubakar Gumi a Kaduna, wai da duk shehunnan Kano. Wai wani shehu ya faɗi sunansa, wai da ya je Kaduna shi kawai wai sai ya tsaya a ƙofar ɗakin wajen muƙabalar, wai ya ƙi shiga, yana jan lazumi, wai saboda ya fusata ne. Aka zo ana ta bashi haƙuri, wai in shehu ransa ya ɓaci fa sai ma a shafa Najeriya. Yau kuma yana na a ƙarƙashin tukunya a makabarta. In yana shafe Najeriya, ya je ƙarƙashin tukunya a makabarta. Mutane suna zagin Allah ƙarara. Duk waɗannan maganganun tsokano fushin Allah ne. Ayyukansa kake cewa wani zai yi. Ku kiyaye, Allah ba abun wasa bane ba. Da haka in dai za a bi koyarwar annabawa ta gaske, za ka ga al'amura sun tafi akan yadda suke. Wajen Allah a bawa Allah haƙƙinsa, wajen annabawa a ba su haƙƙinsu, wajen wani kowane bawa kowa a aje shi a mahallinsa. Manzo Allah ya ce inna Allah a'da kulli dhi haqqin haqqahu. Duk wani mai haƙƙi Allah ya bashi haƙƙinsa. In uba ne, Allah ya faɗi yadda za a girmama shi. In ɗa ne, Allah ya faɗi haƙƙin ‘'ya'ya akan iyaye. In mata ne, Allah ya faɗi haƙƙin mata. Amma duk sun zo sun cakuɗa mana lissafi, duk sun rikita lissafi. Kaga wani ya ce wani wai yanzu wani da yake ba da labari, wai su suka yi lazumin wai da Sardauna ya mutu, wai Shehu Ibrahim ne ya ba su lazumi wai suka kashe Sardauna. Duk suna tsoratar da 'yan siyasa wanda ba su da tauhidi. Idan suna bayarwa, me yasa Shehu Ibrahim din bai zama shugaban ƙasa ba? Ko kansila a Senegal ya taɓa yi? In yana ba wa mutum mulki, yayi kansila a garin su mana. Kuma mutane ba kunya ba tsoron Allah, ku rinka faɗa irin wannan fajirci. Yanzu kana wai kun yi wuridi kun kashe wani. Na ga wani ma yana cewa wani wai zai mun wuridi ko sai na yi mai ko sai na mai shashashan banza, haukatan wofi. Abinda Malam Jafar ya ce, in muna tsoron ku, muna tsoron wallahi gwanda tsummar da take kan bola, kila akwai kunama a cikinta. Me aqidar tauhidi ba a yi masa wannan shirman banza. Ubangiji ya ce watlu alaihim naba'a Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkal fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun. Annabi Nuhu, Allah ya ce gaya musu labarin Nuhu, iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce da mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayatillah, in abin da nake gaya muku na ayoyin Allah yana fusata ku, fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku haɗu da shehunan naku, thumma la yakun amrukum alaikum gumma, sannan kar ku saurara mun, thumma qadu ilayya wa la tunziru, kar ku daga mun kafa. Amma sun iya wa annabi Nuhu wani abu? Aqidar tauhidi ba mai yi sai Allah. Tun muna yara ma masu motar hayi suna rubuta ba mai yi sai Allah, muka san wannan tun ba mu karanta Qur'ani ba. Amma ka zo kana wani shirmanka da ɓata lokacinka, in kana yi ka yi wa kanka mana. Bahaushe ya ce in kura tana maganin zawo, ta yi wa kanta. Duk abin da zai ce maka yana yi ko zai yi, ya fi ka buƙatar abin. In caye zai baka mulki, wallahi ya fi ka san mulkin. In caye zai baka kuɗi, ya fi ka san kuɗin. In caye zai maka kaza, duk abin da zai ce zai maka ya fi ka. In kuma na sharri ne, ya fi ka tsoron sa. To in ya isa ya tsare kansa mana. Idan kana kashewa, me yasa ka bar ubanka ya mutu? Duk mai kashewa zai iya rayawa. To me yasa ubanka ya mutu, ba sai ka tsare shi ba? Haka maganar banza ce wannan. Bahaushe ya ce aikin bur in ji tusa, maganar banza ce. Allah ya kiyaye. To da haka za ku ga annabawa kullum haɗa mutane suke da Allah. Da haka za ku ga a wannan ruwayoyin Abu Talha fargaba yake abinci ba zai isa ba, sai manzo Allah ya ce kwantar da hankalinka, Allah zai yi, kwantar da hankalinka, Allah zai yi, kwantar da hankalinka, Allah zai yi. Ma'ana waye mai yi? Allah. Hafiz Ibn Hajar ya ce qauluhu fa qala Rasulullahi halummi ya Umma Sulaimin ma indaki. Da aka ce annabi ya ce da Ummu Sulaimin yi maza maza kawo abin da ke wajenki na abinci. Kazali Abi Dharrin in anil Kushmihani, haka yazo ta hanyar Abu Zar a ruwayar Kushmihani. Kushmihani ɗaya ne daga cikin malaman Indiya, suna ne na Indiyawa, kuma yana cikin marwaitan Sahihul Bukhari. An gane ko? To a ruwayarsa wali ghairihi, da waninsa ma, halumma a madadin halummi.
Halummi fi'ili amrin ne na mu'annas, halummi taho, amma halumma taho namiji ko kawo. To amma ita wannan kalmar ta halumma, Larabawa suna da saɓani wajen faɗarta. Akwai bambancin yare, Larabawan Hijaz da Larabawan da ba Hijaz ba. In aka ce Hijaz, Maka da Madina da Ɗa'ifa. To su yadda suke faɗarta daban da sauran Larabawa. Kamar ka ce Hausar Kano, Hausar Zazzau, Hausar Katsina da Daura da sauransu. To su ma suna da wannan rabe-raben. Su Larabawan Hijaz ba sa cewa halummi in mace ce, sai dai su ce halumma in namiji ne, halumma in maza da yawa ne, halumma. Ba sa cewa halummu, mana ba sa sarrafa kalmar. In ɗaya ne su ce halumma, in mace ce halummi, in biyu ne halumma, in da yawa ne maza halummu, in da yawa ne mata halumna. Su ba sa faɗa haka, su faɗa iri ɗaya suke mata, ɗaya halumma, biyu halumma, mace halumma, namiji halumma. To wannan yaren ya fi fasaha, da shi Ƙur'ani ya magana. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Daka halumma ya fi halummi, ya fi halumma, ya fi halummu, ya fi halumna. To shi yasa a wata ruwayar ya zo da halumma yaren mutanen Hijaz, garin Annabi kenan. Amma a wata ruwayar sai ya zo da wani yare, ma'ana wanda ba shi mutanen Makka suke faɗa ba. To me wannan yake nunawa? Wannan yana nuna maka gogewar Annabi da Larabci. Manzo Allah balarabe ne na ciki da waje. Daka ba wani karin harshe na Larabawa wanda za ka yi kalayance masa. Kamar idan mutum ya sha Hausa ya ƙoshi, ko ba Kano ne shi, in yana magana da Basakkwace yana ganewa, saboda Hausar ta ishe shi. In yana magana da Bazazzagi yana ganewa, in yana magana da ba Katsine yana ganewa. Cikakken Bahaushe kenan. Amma ba ƙauyen Bahaushe wanda Hausar bata ishe shi ba, in shi ba Kano ne, in yana magana da Basakkwace sai ana yi masa fassara. Gashi yarensa ne na uwarsa, amma fassara masa ake yi. To manzo Allah ba haka ba ne ba. Shi yasa ba manzo Allah idan Larabawan da ba ƴan Maka ba suka zo suka yi masa Larabci, to yana fahimtar su, baya neman sai an tarjama masa, domin yana daga cikin naƙasu a ce yaren mahaifiyarka sai an ma fassara. A wannan naƙasu ne. To in baka gama iya Hausa ba kuma ka tafi fele kyan koyon Turanci, ka zama takarkarin kimama, aikin ka na gida kana yin na wani. Ya kamata ka gama da yaren gida. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikakken balarabe ne na gaba da baya. Shi yasa yana magana da Larabawa da dukkan karin harshen su. Ƙauyawan Larabawa in suka zo suka canja magana suna magana, sahabbai da yawa ba sa iya ganewa, amma shi manzo Allah yana ganewa, yana amsawa. Ga hadisi nan cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, ya ce wata rana manzo Allah ya fito bayan gari, sai ya ga wasu ƙauyawa suna taiwa wani mutumin su fifita, alamar ya suma. Sai Annabi ya zo kansa ya ce, ku me ya same shi? Sai suka ce azumi yake yi, ana zafin rana, kuma mun yo tafiya tun daga ƙauyenmu, ya ƙi ya sauƙi azumi, gashi ya faɗi ya suma. To da za su gaya wa Annabi, sai suka faɗa da yaren da ba shi mutanen Makka suke, da karin harshen da ba shi mutanen Makka suke magana ba. Su mutanen Makka ma'arifa ko dai ta zama al ashamsiya ko al alqamariya, al ko al, an gane ko, tare da idgami, ko ashamsu ko alqamaru. To amma su waɗannan mutanen su kwata-kwata ba haka suke faɗa alba, su am suke ce mata. To da haka sai suka ce da Annabi, hal minan birri siyamun hum safar? Asalin maganar hal minal birri siyamun fis safari. To amma manzo Allah ya fahimta, sai ce laisa minan birri siyamun fum safar, sai amsa musu da yaran su. To shi yasa zaka ga Qur'ani ya sauka da ire-iren waɗannan ɗaiɗaikun kalmomin. Yanzu kalmar ajib, shi Larabawan Makka da Madina suka sani. Ujab su ba sa faɗa haka, amma inna haza la shay'un ujab. Kamar kabir, shi ma Larabawan Makka da Madina suka sani, amma kubbar a madadin kabir su ba haka suke faɗa ba. Amma Qur'ani ya ce wa makaru makaran kubbara a madadin makaran kabira. To haka nan kalmar fatir, Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas balaraban Quraishu ne, Makka da Madina, amma ya ce kalmar fatiru ban san ma'anarta ba wallahi, kawai dai Qur'ani ya faɗa, har suratu Fatir ce a Qur'ani, ya ce amma kalmar fatirin ban san ma'anarta ba. Alhamdulillah fatir samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan. Yace ban tashi sanin kalmar fadiru ba sai da wasu ƙauyawa suka gurme da faɗa akan rijiya. Manoma ne masu noman rani, ɗaya shi haƙa rijiyar, amma ɗaya zo ya tada daru ya ce rijiyarsa ce. To sai rigima ta kwaso su, sai suka taho binni. To da suka zo mai da magana, sai ɗayan ya ce a nan lazi faɗartuha, Ni ba ni na kirkire ta, rijiyar tawa ce. Ibn Mas'ud, Ibn Abbas ya ce wallahi daga nan ne na gano kalmar fadir me take nufi. Tana nufin muhtari'u, mubdi'u, wanda ya kirkiri abu da farko. To da haka dai a wannan ruwaya Anas ya ce sai annabi ya ce da ita halummi, yayi magana da yaren da ba na mutanen Makka da Madina ba. To shine Hafiz Ibn Hajar yake cewa wali gairihi, a wata ruwayar halumma, an ce annabi halumma ya ce, ma'ana yayi magana ne da yadda ake faɗar kalmar a Makka da Madina. Sai ya ce wa hiya lughatu Hijaz, ita kalmar halumma ita ce luga hijaziya, lugar mutanen Makka da Madina da Ta'if. Sai ce halumma indahum la yu'annath wa la yuthanna wa la yujma. Halumma su a wajen su ba a yi mata ta'anisi a ce halummi, wala yuthanna ba a yi mata tasniya a ce halumma, wala yujma kuma ba a yi mata jam'i a ce halummu. Da haka su a wajen su kawai halumma, in mutum ɗaya ne halumma. Ta Malam Isa Waziri, Allah ji kansa da rahama, yace turanci taron yuyuyu, mutum ɗaya yu, biyu ma yu, namiji yu, mace yu, yace taron yuyuyu. To da haka larabawan Makka da Madina ma a wajen halumma haka ne, namiji halumma, mace halumma, da yawa halumma, ɗaya halumma. To sannan ya ce wa asarat Ummu Sulaimin ukatan kaza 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 kaza. Mun dai tsawaita wajen sharhi ko gashi an nuno takardar lokaci yayi, amma dai kamar sharhin yana da ma'ana. Sai ya ce wa asarat Ummu Sulaimin ukkatan fa adamatu, kalmar sayyar adamatu ay sayyarat ma kharaja min al ukkati lahu idaman, ta mai da abin da yake fitowa daga cikin wannan tandun ya zama miya ga gurasar da za a ci. Wal ukkatu, ita ukkatu din, bidammil muhmala, da yi wa ainun damma u kenan, wa tashdidul kafi, da yi wa kafin shadda ukka, an gane ko? Sai ce ina min jildin mustadirin, wata jaka ce ta fata a kewaye, yuj'alu fiha samnu, ana sanya daskararren mai a cikinta ko mai a sa a ciki ya daskare galiban a mafi yawan lokaci. Wal asalu kuma ana sanya mata zuma ma a wani lokaci. Shine dai kamar da Bahaushe yake cewa tandu. Wa fi riwayatin Nadar ibn Anas, a wata riwayar Nadar dan Anas yace faji'tu biha fa fataha ribataha, sai nazo da wannan tandu sai ya buɗe bakinta, thumma qala, sannan yace bismillah, ma'ana yi bismillah, Allahumma a'azim fiha albaraka. Kun ga a baya mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wani dan tofi a ciki, yayi karatu, ba a faɗi me ya faɗa ba ko? To amma gashi anan ya faɗa, dan ka wani shehi ya zo ya ce ai wani ismullahi azam ne mun gada a wajen kakanmu, sai a wajen sharifai, dan a daɗa sa ka a kwalba. To ga abin da annabin ya faɗa, ruwaya ta nuna ba a ƙarya kusa da gida. Kaga kamar a Ƙur'ani ne da Allah ya ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, sufaye suka rinƙa wa muridansu ƙarya, suka ce ai wannan kalimatin ɗin caye wai dan alfarma Annabi Muhammadu. Imamu Suyuti ya ƙaryata su da ya zo tafsirin Suratul A'rafi. A nan sai Allah ya ce ƙala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai Suyudi a Jalalaini ya ce to wannan rabbana zalamna anfusana ɗin ita ce waccan kalimatin ɗin da Allah ya ce sai ya jefa wa Adamu wasu kalmomi da su ya nemi gafara, Allah ya gafarta masa. Ba tawassuli da suna annabi ba, abin da ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To irin waɗannan abubuwan a addini warawara suke, amma idan ana so a sa ka a kwalba to an san yadda za a yi a rufe ka. To amma dai Bahaushe ya ce ba a ƙarya kusa da gida, kuma a juri zuwa rafi wata ran za a fasa tulu. To da a can a ruwaya an ce annabi ya yi wani karatu a cikin gurasar, ba a faɗi me ya karanta ba. To amma ga ruwaya ta bayyana annabi caye bismillahi Allahumma a'azim fihal baraka, da sunan Allah, ya Allah ka haɓaka wannan abinci, ka sanya masa albarka. Wa urifa bi hadha al-murad bi qawlihi wa qala fiha ma sha Allah. Ibn Hajar ya ce da wannan aka gano da Anas ya ce annabi ya faɗi abin da Allah ya so ya faɗa, bai faɗi menene ba a can. To wannan shine abin, ina fata an gane. Qauluhu, sannan Hafiz Ibn Hajar ya ce da annabi ya ce thumma qala i'zan li ashara, Yi izini da mutum 10 su shigo. Fa azina lahum, Abu Talha ya je musu izini suka shigo. Yace zahiruhu annahu sallallahu alaihi wasallama dakhala manzila Abi Talha wahdahu. Zahirin hadisin yana nuna da Annabi ya taho da wannan tawagar, ba da su ɗu ya shiga gidan ba, sai ya dakatar da su a waje, sai ya shiga shi kadai. Da ya shiga ya ga yanayin gidan da abincin, kuma da izinin mai gidan, sai ya ce to je ka ce mutum 10 su shigo. Abinda wannan yake nunawa, in aka gayyace ka gidan mutum, ko ka taho da ɗan rakiya, kar ka shigar masa da mutum gida ka ce na jira ni. In ka shiga gidan, mai gidan yana nan da izininsa, to sai kuma ka ce ya shigo maka da wani, ko mun zo da wani ne yana waje, sai ce a ba komai, su ma shi shigo mana. Ina fata an gane. Wa fi riwayati Yaqub, a wata riwaya ta Yaqub sai ce adkhil alayya thamaniya, je ka shigo min da mutum takwas ba mutum 10 ba. To kaga wannan yake nuna maka abin sau biyu ya faru. A wata ruwayar mutum goma goma Annabi ya ce a shigo da su, a wata kissar kuma mutum takwas. Fama zala hatta da kala alaihi 80 rajulan, bai gushe yana cewa a shigo da su ba goma goma ko takwas takwas, har sai da dai gaba ɗaya mutum 80 suka shigo. Anas ya ce thumma da'ani wa da'a ummi, to sannan Annabi ya kira ni, ya kirawo mahaifiyata, wa Aba Dalha, kuma ya kirawo mijin nata Abu Talha, bayan su 80 din sun gama ci, bakin kenan. Anas ya ce fa akalna hatta shabi'ina, mu ma muka ci har sai da muka koshi. To a nan Annabi ya musu karamci. Kaga goma goman can da suke shigowa, Annabi bai ci tare da su ba, sai ba su su ci su tafi, su ci su tafi. Bayan sun gama ci sai ya kira su kuma mutanen gidan ya ce to ku kuma ku zo mu ci tare. To su kuma wannan tukuicin su kenan. Hafiz Ibn Hajar ya ce wa hadha yadullu ala ta'addudil qissati, wannan yana nuna maka kissa ba sau ɗaya ba ta faru, ta faru ne da yawa, kashi daban-daban. To sannan da ya ce wa akalu fa akalu, da Anas ya ce sai suka ci. Wa fi riwayati Mubarak ibn Fudala, a ruwayan Mubarak dan Fudala, fa wada'a yadahu wasadal qursi, da Annabi za a fara cin gurasa sai da ya ɗau hannunsa mai albarka ya ɗora a kanta a tsakiya. Wa qala, sannan sai ya ce da su kulu bismillahi, ku ci da sunan Allah, kowa ya bismillah. To daman bismillah yana daga cikin aikinta a yayin cin abinci, tana sa me albarka. Ka gwada da kyau, in kana so ka gwada zaka iya gwadawa. Ka kawo abinci ka ci ba bismillah, sai kuma ka kawo wani ka ci da bismillah a mabambantan lokuta, zaka ga bambancin. Wannan wanda ka ci ba bismillah sai ka ga ka fi ci da yawa kuma bai ishe ka ba, ko kuma ba daɗewa zaka ji yunwa. Amma wanda zaka ci da bismillah ko ɗan kaɗan ne, zaka ga ka ƙoshi kuma zaka daɗe baka ji yunwa ba, saboda albarkar sunan Allah. Shi yasa manzo Allah yake umarni da ai bismillah lokacin cin abinci. Sahabbai sun taba zuwa sun gaya wa Annabi muna cin abinci ba ma ƙoshi, sai ba su fomular ƙoshi, sai ce abin da yasa kuke ci ba kwa ƙoshi, rabuwa kuke, ba kwa ci tare. Da yake da haka ya ce ku je ku rinka haɗuwa kuna yin ciyayya, sannan ku rinka bismillah, Allah zai muku albarka abincinku. Kuma ka gwada ka gani, abincin da kai kaɗai zaka cinye, in kai da wani ne sai ka ga kun raina abincin amma yafi ƙarfin ku, saboda albarkar haɗaka. Sannan kuma in kun yi bismillah. To sannan da ya ce wal qaumu 70 aw 80 rajulan, mutanen ko dai 70 ko 80, kaza wa qa bi shakki, ya zo a wannan ruwayar da shakka, wa fi ghairiha bil jazmi bi 80, amma a wata ruwayar babu shakka, kawai mutanen su 80 ne. Wa fil hadisi fawaid, cikin hadisin akwai fa'idoji da yawa. Jawazu du'a ila ta'ami, daga ciki gayyatar mutane don cin abinci, yana daga cikin ma ibada mai matuƙar falala, kayi abinci ka gayyato mutane su ci abinci. Da yawan mutane suna raina wannan, musamman mu a Afirka. Amma in ka je ƙasashen Laraba zaka ga babu abin da suka fi irin ƙoƙarin ciyarwa. Mutum sai ya kawo maka abinci iya kuɗinsa kenan, amma baya jin komai, saboda su sun gaji ciyar da abinci. Ibada ce babba. Allah ya ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha mataraba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce it'amu da'ami min al-islam. A wani hadisi manzo Allah ya ce abubuwa guda uku duk wanda ya hada su ya hada imani. Daga ciki it'amu da'am, ciyar da abinci. Da haka ibada ce gagaruma, mu daina wa kanmu da kanmu rowarta. To sannan ya ce wa illam yakun walima, ba gayyata cin abinci ba sai a lokacin walima ba. Wasu da aul kathiri ila da'amil qalili, kuma wannan yana nuna gayyata mutane da yawa zuwa ga abinci kankani. Wa anna al mad'uwa idza alima min ad-da'i annahu la yakrahu an yahdura ma'ahu ghayrahu fala ba'sa bi ihdarihi ma'ahu.
To sannan idan mutum ya san cewa in ya gayyato ka, idan ka san cewa idan aka gayyace ka ka tafi da ɗan rakiya, hakan ba zai sa a ji ba daɗi ba, to in kai hakan ba laifi ba ne ba. Wannan shine ƙarshen hadisi, kuma mun zo mun tadda babi, kuma an nuna mun tuntuni lokaci yayi, sai mu haƙura mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ba da lada.